Ita waccan matar da ta yi imani da manzon Allah, ai Kirista ce. Ta yi imani da manzon Allah, ta bar musulunci, ta bi musulunci, ta yi hijira daga Maka, ta bi manzon Allah Madina da ɗanta ɗan saurayi, teenagers, murahiki. Ta bi manzon Allah a Maka, an sa maka da tsananin macizai da kunamai, annabi ya ce su bar gari. Ana zazzaɓi da janta da kyau, annabi ya tsaya a ƙofar gida ya ce duk zazzaɓi da janta ya bar cikin Madina ya koma Quba, can Yahudi suke. Ba haka ba? Wannan yaron a wannan garin wannan ɗan ya mutu. Sai da maza Allah ya sa aka yi mai wanka, aka sa mai likafani, aka yi komai, ya ce a kirawo babarsa ta zo ta ga ɗanta. In ta ga ɗanta sai a ji a binne shi. Aka kira tubabbiyar Kirista ta ga ɗanta, ta zo ta ga ɗanta ya mutu, ta buɗe fuskarsa ta gani, ta ce ta haba Allah, haba Allah, ya za ka yi min haka? Ina kan addini na, na bari na ba annabinka, ina garinmu na biyo shi nan garin, haka kawai ka ɗaukan min ɗana. To wallahi in dai annabin nan na gaske ne, ɗan ya tashi. Sai ɗan yadda ki kasa fat fat fat, sai ya miƙe, ya cire mayafin daga jikinsa, ya yi atishawa, ya ce mama ya ce tashi, tashi mu gida, tashi mu gida. Yaro ya tafi. To shi isti'inafi ake daga rannan rayuwarsa ta fara. Ya rayu har wafatin manzon Allah, har wafatin sayyidina Abubakar, har wafatin sayyidina Umar, har wafatin sayyidina Ali, har wafatin har zuwa ƙarshen mulkin sai daga sayyidina Ali sai sayyidina Hassan da yi wata 6 a lokacin Imamu na Muawiya a lokacin ya rasu.